Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, take nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama take kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama take zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita kwata-kwata tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. In dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, ka tabbata tsakaninka har ga Allah aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin in sha Allahu in dai ka yi shi to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sai ka samo itace na lalle. Kamar yadda kaga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda. To za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To kai ma za ka buɗe su ne kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, yau za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itacen lalle ake rubuta kamar yadda gani haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itace na lalle za ka sa sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka to sai ka naɗe wannan takardar. Idan ka naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan sai ka ajiye ta. To za ka bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. To bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To kuma sai ka ɗauko wannan layin sai ka ɗaura da saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Da niyyar Allah budurwa da wancan Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalin da kaina, Allah ka janyo min ra'ayin ta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙauna da cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙauna da. To sai ka yi wuridin inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka kamar yadda muka faɗa maka nan, to in sha Allah za ka ga yadda budurwarka za ta so ka, za ka ga yadda za ta ƙaunace ka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.